Bayan afuwar da Shugaba Bola Tinubu ya yi ga wasu 'yan Najeriya 175, an fara cece-kuce a faɗin ƙasa. Maryam Sanda, matar da aka yanke wa hukuncin kisa a shekarar 2020 bayan ta kashe mijinta Bilyaminu Bello, ɗan tsohon shugaban PDP na ƙasa Halliru Bello, na cikin waɗanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa. Lamarin Maryam Sanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shari'o'in kisan aure da suka fi ɗaukar hankali a tarihin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa kotu ta same ta da laifin kisa da gangan bayan ta soka wa mijinta wuƙa a lokacin saɓani tsakaninsu a gidansu da ke Abuja a watan Nuwambar shekarar 2017. Sai dai kuma bayan doguwar shari'ar da ta ja hankalin ƙasa baki ɗaya, mai shari'a Yusuf Halliru a watan Janairun shekarar 2020 ya same ta da laifi kuma ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya wallafa a shafin X, Maryam Sanda ta shafe shekaru 6 da watanni 8 a gidan gyaran hali na Suleja. Yanzu haka dai ana sa ran Maryam Sanda za ta sake haɗuwa da 'ya'yanta biyu da ke zaune tare da danginta tun bayan da aka ɗaure ta. A iya cewa Maryam Sanda ta bi sahun sanannun mutane biyar da Tinubu ya yi wa afuwa. Duk da cewa sakin Maryam Sanda shi ne mafi ɗaukar hankali, ba ita kaɗai ba ce ta ci gajiyar wannan afuwa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Daga cikin mutane 175 da shugaban ƙasar ya tausaya ya yi wa afuwa, akwai na ɗaya Honorable Faruk Lawan. Faruk Lawan ya kasance tsohon ɗan majalisa ne wanda aka same shi da laifin cin hanci a shekarar 2021, wanda a yanzu haka ya riga ya kammala zaman gidan yarin kuma ya shiga cikin mutanen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa. Na biyu shine Ken Saro Wiwa. Saro Wiwa ya kasance shahararren ɗan gwagwarmayar kare muhalli kuma marubuci, na ɗaya daga cikin 'yan Ogoni Nine da aka kashe a shekarar 1995. Sunansa ya bayyana a cikin sunayen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa bayan rasuwarsa, abin da ake ganin ya dawo da adalci ga tarihin rayuwarsa. Na uku shine Manjo Janar Mamman Jiya Batsa. Jiya Batsa ya kasance soja wanda aka kama shi kuma aka kashe shi a shekarar 1986 lokacin rikicin siyasa, shi ma ya samu afuwa bayan rasuwarsa. Ana ganin dai wannan matakin na yi wa marigayin afuwa na iya zama tamkar wani gyara mai kyau a tarihi. Na huɗu daga cikinsu shine Farfesa Magaji Garba. A shekarun baya-bayan nan an kama Farfesa Magaji Garba da laifin damfarar kuɗi ta hanyar amfani da bayanan ƙarya, kuma kotu ta ɗaure shi a gidan yari. Tsohon shugaban jami'ar tarayyar na ɗaya daga cikin mutanen da ke raye da suka shaƙi iskar 'yanci bisa ƙarfin ikon shugaban ƙasa na yin afuwa. Na biyar daga cikinsu shine Sir Herbert Macaulay. Sir Herbert Macaulay ya kasance shahararren ɗan kishin ƙasa kuma jarumin ɗan gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya daga Turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka sun yanke masa hukunci a shekarar 1913, amma afuwar da Tinubu ya yi masa ta dawo masa da haƙƙin da aka tauye sama da ƙarni guda da ya wuce. Wannan afuwar dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da aiwatar da ikon yafiya na shugaban ƙasa ga mutane 175 daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya ɗauki wannan mataki ne bayan majalisar magabata ta amince da rahoton Attorney Janar na tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN. Lateef, wanda ya gabatar da jerin sunayen a madadin Tinubu, ya bayyana cewa kwamitin yafiya ne ya haɗa sunayen wanda aka yi wa afuwar. Sai dai kuma bayan wasu daga cikin waɗanda aka yi wa afuwar suna tsaka da murna, tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa a yankin kudu maso gabas, Dr. Joseph Ono, ya soki matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin afuwa ga wasu mutane, inda ya buƙaci shugaban ya janye afuwar da ya yi wa Maryam Sanda da masu laifin miyagun ƙwayoyi. Ono ya ce afuwar ta saɓa wa adalci da ƙa'ida, tana lalata kimar Najeriya a idon duniya tare da rage ƙwarin gwiwar jami'an tsaro. Rahoton jaridar Vanguard ya ce Ono ya kushe wa matakin yi wa Maryam Sanda da wasu masu laifin miyagun ƙwayoyi afuwa. Idan za a iya tunawa dai, Maryam Sanda ta samu hukuncin kisa a shekarar 2020 saboda kashe mijinta Bilyaminu Bello yayin wani rikici tsakaninsu. Na kusa da Tinubu ya ba shi shawara kan afuwa. Ono ya bayyana matakin a matsayin marar ɗa'a kuma takewar adalci, yana mai cewa zai iya lalata martabar gwamnatin Tinubu a idon duniya. Ya ce bayar da afuwa ga waɗanda aka kama da miyagun ƙwayoyi kamar Nweke Francis Chibueze da Isaac Justina babban kuskure ne da ke buƙatar gyara. Ya ce duk da cewa doka ta yarda, amma wannan mataki ya saɓa da gaskiya da adalci, yana cutar da dangin waɗanda aka zalunta. Ya ƙara da cewa yafewa Maryam Sanda bayan ta janyo asara ga iyalan Bello na iya rage darajar rayuwar ɗan adam. Ono ya yi gargaɗin cewa yafewa masu fataucin miyagun ƙwayoyi na iya ƙarfafa.
Miyagun ɗabi'u a cikin al'umma, musamman tsakanin matasa. Wannan mataki yana nuna cewa fataucin miyagun ƙwayoyi ba laifi ba ne, wanda hakan ke lalata tarbiyyar jama'a, a cewar Onu. Sannan ya kuma ce hakan zai iya ɓata sunan Najeriya a wajen ƙungiyoyi kamar UNODC da rage ƙarfin gwiwar hukumomin tsaro irin su NDLEA da 'yan sanda. Ya ƙara da cewa wannan yana karyar da tsarin doka, yana rage darajar waɗanda suka sadaukar da rayukansu wajen tabbatar da hukunci. Daga ƙarshe ya roƙi Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye wannan afuwar ta hanyar duba lamarin a fili domin tabbatar da gaskiya da adalci. Shi ma a nasa ɓangaren, malamin addinin Musulunci Farfesa Mansur Sokoto ya soki matakin na Tinubu, inda ya bayyana abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni a kan waɗanda ke ƙetare iyakokin da ya gindaya. Ya bayyana hakan ne bayan ya ce babu wani ɗan adam da yake da iko ko hurumin yafe laifuffukan da waɗansu suka aikata na shiga haƙƙin wasu. Farfesa Mansur ya faɗi hakan ne bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da yafe waɗanda suka aikata mugayen laifuffuka a ƙasar nan. Mai rahoto Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.